Shugaban ƙasar Najeriya ya tafi hutun bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara a jiharsa ta Legas da ke yankin kudu maso yamma. Shugaba Bola Tinubu ya isa jihar Legas ne da rana jim kaɗan bayan ya kammala gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban Majalisar Tarayyar ƙasar. Bayan ya isa filin jirgin saman Murtala Muhammad, ya samu tarba daga wajen gwamnan jihar Legas, Babajide Sanwo-Olu, da sauran kusoshin gwamnati. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaba Bola Tinubu ya isa jihar Legas domin hutun bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Shugaba Tinubu ya isa filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas da misalin ƙarfe 3:23 na rana. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya fitar, a cewar rahoton jaridar Punch. Dada Olusegun ya sanya bidiyon tarbar da aka yi wa shugaba Tinubu a filin jirgin saman Murtala Muhammad a shafinsa na X. Kafin ya bar Abuja, shugaban ƙasar ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 ga Majalisar Tarayya domin tantancewa tare da amincewa da shi. Tinubu ya isa Legas domin hutu. Bayo Onanuga ya bayyana cewa shugaban ƙasar ya samu tarba daga gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu, mataimakin gwamna Obafemi Hamzat da kusoshin gwamnati a filin jirgin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa jihar Legas domin gudanar da hutun bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu, mataimakin gwamna Obafemi Hamzat da mambobin majalisar zartarwa sun tarbi shugaban ƙasar a filin jirgin saman Murtala Muhammad. Kafin ya tafi Legas, shugaba Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda ya kai naira tiriliyan 47 da biliyan 900 a gaban wani taron haɗin gwiwa na majalisar tarayyar a Abuja, a cewar Bayo Onanuga.